Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 25 da mita 31 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ba a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun yi lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Rasha ta yi maraba da sabon shirin tsaron Amurka wanda ta ce ya yi daidai da manufofin tsaron Moscow. Gwamnati a jamhuriyar Benin ta ce ta daƙile yunkurin juyin mulki da wasu sojojin ƙasar suka yi. Masana a fannin kiwon lafiya sun jaddada buƙatar mayar da hankali wajen gano ciwon sigan mata, wato mata masu ciki, domin ɗaukar mataki akan batun.
Waɗanda suke da jiki, akwai ake gwada BMI, a gwada nauyin mutum da tsawon shi a ga daidai yadda ya kamata. Duk wanda nasu ya shiga range ɗin obesity suna da risk ɗin kamuwa da wannan cutar shiga kuma masu juna biyu.
To muna ɗauke da cikakken bayani a filin Lafiya Zinariya. To amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Fadar Kremlin ta jinjina wa sabon tsarin tsaron Amurka wanda ta ce ya yi daidai da manufofin tsaron Rasha. Kakakin shugaba Putin Dmitry Peskov ya ce alwashin Amurka na daƙile shirin faɗaɗa ƙungiyar tsaro ta NATO abin maraba ne. Ya ce yana fatan sauyin da aka samu zai janyo aiki tare tsakanin Amurka da Rasha domin warware rikicin Ukraine.
The current administration is fundamentally different from previous.
Ya ce gwamnati mai ci yanzu tana da gagarumin bambanci da waɗanda suka gabace ta, kuma shugaba Trump yana da ƙarfin hali sosai. Sabon tsarin tsaron Amurkan da ya soki ƙasashen Turai kuma ya nuna cewa Amurka za ta yi ƙoƙarin rage yawan jayayya da ake samu tsakanin ƙasashen da Rasha. Rasha ta cake ƙaddamar da munanan hare-hare a kan Ukraine. Hukumomi a yankin Kremenchuk sun ce hare-haren sun lalata muhimman wuraren sarrafa makamashi, lamarin da ya janyo katsewar lantarki da ƙarancin ruwan sha da kuma tsananin zafi a tsakanin al'umma. Shugaba Zelensky ya ce a wannan makon kaɗai Rasha ta kai wa ƙasarsa hare-hare da jiragen sama marasa matuƙa har guda 1,600 da kuma wasu manyan makamai na daban. Hare-haren na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da neman kawo zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu a wani zama da Amurka ke jagoranta a birnin Washington. Gwamnatin jamhuriyar Benin da ke yankin da ke yammacin Afirka ta ce ta daƙile wani yunkuri na juyin mulki da sojoji suka yi. Ministan harkokin cikin gida Alassane Saidu ya ce dakarun da suke biyayya ga gwamnatin ƙasar ne suka daƙile boren da wasu sojoji suka nemi, inda suka yi ikirarin kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon. Hukumomi sun sanar da kama mutane 14 masu alaƙa da yunkurin juyin mulkin, sun kuma tabbatar da cewa shugaba Talon na cikin ƙoshin lafiya. Rahotanni sun ce sojoji sun sanya shingayen bincike akan hanyar zuwa fadar shugaban ƙasar domin tabbatar da tsaro. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A rufe rumfunan zaɓe a Hong Kong a wani zaɓe da ake ganin zai iya nuna matsayar jama'ar ƙasar bayan gobarar da ta kashe mutane fiye da 160 a wani rukunin gidaje. Ƙasa da kashi 1 bisa 4 na kujerun majalisar dokokin Hong Kong ne kaɗai jama'a ke zaɓe a kai tsaye, kuma ana sanya tsatsauran matakan tantance 'yan takara.
Turnout across Hong Kong has finally risen to
Wakilin BBC ya ce a ƙarshe dai yawan masu kada ƙuri'a da suka fito a sassan Hong Kong sun zarce waɗanda aka samu a zaɓen 2021. Gwamnati ta sha wahala sosai wajen shawo kan mutane domin su fito wajen kada ƙuri'a zaɓen. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake kira ga gwamnatin Taliban ta janye takunkumin da ta sanya wa mata da ya haramta masu yi aiki a ofisoshin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke sassan Afghanistan. Shugabar hukumar kare 'yancin mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan, Susan Ferguson, ta ce takunkumin da aka sanar tun a cikin watan Satumba ya janyo kuma baya ga ayyukan ceto na rayukan jama'a. Ta ce a yanzu matan da ke yi masa aiki a ƙasar ba su iya zuwa aiki saboda dokar da aka sa, duk da cewa ana matuƙar buƙatar aikin su a ofisoshin Majalisar Ɗinkin Duniya domin yi wa jama'a hidima. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, rahotanni daga jamhuriyar Benin na cewa an kama wasu sojoji bayan yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba a yau Lahadi. Cikin waɗanda aka kama har da waɗanda ake zargin su ne suka jagoranci yunkurin juyin mulkin. Majiyoyi sun ce an kama akalla sojoji 13, mafi yawan su na daga cikin waɗanda suka mamaye gidan talabijin na ƙasar domin sanar da juyin mulki, cikinsa har da wani soja da aka taɓa kora daga aiki. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cikin jawabin kai tsaye da aka watsa a gidan talabijin, ministan harkokin cikin gida na ƙasar Alassane Sa'idu ya ce dakarun gwamnati sun sake karɓe iko bayan da wasu sojoji suka bayyana a talabijin ɗin ƙasar suna masu ikirarin kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon. Mr. Sa'idu ya ce wani ƙaramin rukunin sojoji ne suka yi yunƙurin tayar da hankali a Benin. Tun da farko, jagoran tawagar da ta yi ƙoƙarin yin juyin mulkin, Laftanar Kanal Pascal Tigri, ya bayyana a kafar talabijin yana kare matakin da cewa sun ɗauki matakin ne domin kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a cikin gwamnati. Wasu daga cikin 'yan jaridar gidan talabijin ɗin gwamnati an tsare su a lokacin da lamarin ke faruwa. Wasu ganau sun shaidawa BBC cewa sun ji ƙarar harbe-harben bindiga a cikin birnin. BBC ta samu tabbacin cewa shugaba Talon yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana nan a cikin birnin. Sai dai jami'an jakadancin Faransa sun ƙaryata rahotannin da ke cewa yana cikin ofishin jakadancin su. Jamhuriyar Benin na fuskantar tashe-tashen hankula da suke da nasaba da siyasa a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen watan Afrilu na baɗi, inda aka hana wasu jagororin hamayya tsayawa takara, wasu kuma suke tsare. A baya dai shugaba Talon ya ce ba zai nemi wa'adi na gaba ba, tare da ƙin bayyana mutumin da yake so ya gaje shi. Yunƙurin juyin mulkin ya faru ne kwanaki kaɗan bayan kifar da gwamnatin shugaba Umaro Sissoco Embalo a Gini Bisau. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC wanda ya saba zuwa muku tare da ni Habiba Adamu. Shirin na yau zai duba batun ciwon sugan masu ciki, kuma likita na ɗauke da ƙarin bayani kan cutar. Wasu masu juna biyu na samun ciwon siga wanda ke faruwa a yayin da suke goyon ciki. Masana a fannin kiwon lafiya sun yi gargaɗin cewa mace na iya rasa ranta da na jaririn take ɗauke da shi idan tana fama da ciwon sigan masu ciki kuma ba a ɗauki matakan da suka dace ba. Masi Wamfira wata uwa ce mai 'ya'ya biyu, sai dai goyon cikin da ta yi sau biyun ba su zo mata da sauƙi ba. Kuma ta shaida BBC sashen Turancin Ingilishi yadda aka gano cewa tana fama da ciwon sigan masu ciki.
When I got pregnant in 2017, my gynecologist suggested that we should do a test called HbA1c.
A lokacin da na samu ciki a shekarar 2017, likitar matar da nake gani ta ce na yi wani gwaji da ake kira da HbA1c don gwada sukarin da ke jinina. A lokacin ina da makonni 10 da samun ciki. Da aka yi gwajin sai ya nuna cewa sugana ya hau sosai, inda ya kai kashi 15.1. Nan take aka ɗaura ni akan insulin.
My second pregnancy was the hardest because, yes, you're newly diagnosed with gestational diabetes. This is not something that you understand.
Cikina na biyu ya fi bani wahala domin an gano cewa ina fama da ciwon sigan masu ciki, kuma ba abu ne da na sani ba ko na fahimta ba. Don haka sai na shiga shafin intanet na Google na yi nazari a kansa. Na samu wata matsala ce da ake cewa polyhydramnios. Yanayi ne da ake samu idan sukarin mutum ya yi yawa matuƙa, abin da ya sa ruwan da jaririna ke ciki ya yi yawa sosai. Idan ka gani sai ka yi tsammanin ina ɗauke da 'yan uku ne, amma kuma jariri ɗaya ne.
So you would think I was carrying three babies, yet I only had one baby.
Masana a fannin kiwon lafiya sun jaddada buƙatar gano ciwon tun da wuri domin ɗaukar matakan da suka kamata. Haka kuma sun jaddada muhimmancin zuwa asibiti domin yin awon ciki, wanda hakan ke bayar da damar gano cutar da kuma samun kulawar da ta dace.
To kan wannan batu na ciwon sugan masu ciki na tattauna ta dandalin sada zumunta na WhatsApp da Dr. Jamila Mu'tasim Ibrahim, wadda ke aiki da asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke jihar ta Kano a arewacin Najeriya. Likitar matar ta fara ne da shaida mini cewa.
Ciwon sugan masu ciki yana ɗaya daga cikin matsalolin shuga da ake samu, kuma yana faruwa ne a mata masu juna biyu. Idan aka gwada za a ga cewa sugan cikin jininsu ya yi yawa. Mostly tana yiwuwa suna da wasu abubuwan a jikinsu da zai iya ƙara musu haɗarin kamuwa da shi, saboda ba kowa ne yake samu ba.
To kamar waɗanne abubuwa ne ke janyo shi?
Na farko dai a mace waɗanda suke da jiki da yawa suna da nauyi, aka gwada akwai ake gwada BMI, a gwada nauyin mutum da tsawon shi a ga daidai yanda ya kamata. To duk wanda nasu ya shiga range ɗin obesity suna da risk ɗin kamuwa da wannan cutar shuga na masu juna biyu. Sannan waɗanda suna da family history a cikin iyayensu ko maman ko baban ko any first degree relative nasu yana da ciwon suga, suna da yiwuwar cewa za su iya samun wannan ciwon suga ɗin. Sannan akwai wani condition da ake ce ma polycystic ovary, wanda masu shi sukan ɗan samu wahalar ɗaukan cikin. To idan har suka samu cikin kuma suna da haɗarin cewa za su iya kamuwa da wannan cutar na suga na masu juna biyu.
To likita, hakan na nufin ana gadon cutar kenan?
Ƙwarai kam, ana gado because in dai kana da cikin iyaye ko ƴan uwa na jini wanda kuke like uwa ɗaya uba ɗaya sun yi wannan ciwon suga ko kuma akwai masu shi, to ta kana da yiwuwar cewa za ka iya samun shi wannan cutar gaskiya.
To kamar menene alamomin ciwon suga a lokacin juna biyu?
To alamomin shi yana farawa daga yanda dai na masu suga yake, na farko za su fara jin yawan ƙishirwa, su ta jin ƙishirwa and then su ta shan ruwa, kuma za su ga su ta shan ruwa and then su ta yin fitsari akai akai. Yin fitsarin ba zafi ba wani abu, amma dai suna yawan yin fitsarin, to shi ma yana nuna cewa akwai alaman ciwon suga. Sannan idan aka haɗa da su ma wa'innan risk factors ɗin da idan tana da shi, to zai iya faɗuwa cewa maybe tana da wannan cutar suga na masu juna biyu.
To shin ya girman matsalar take a tsakanin mata masu ciki?
Ba kowa da kowa ne yake samu ba, akan samu maybe aka raba mata a gida 100, kamar kashi 1 ko 2 haka cikin 100 ta yiwu za su iya kamuwa da wannan cutar, musamman idan suna da wa'innan haɗarorin yiwuwar kamuwa da shi wannan cutar na suga.
To shin yana tafiya bayan mace ta sauka watan ta haihu ko kuwa a yana ci gaba da kasancewa da macen da ta same shi a lokacin da take da juna biyu?
A'a, usually dama ai abin da yake kawo shi akwai wasu sinadarai da suke aukuwa lokacin da mai ciki take ɗauke da cikinta wanda za su taimaka ma girman cikin da ingancin shi. To su ne suke haifar da wannan matsala. To da zaran ta haihu wa'innan sinadaran za su wuce, to in Allah ya yarda shi ma wannan sugan bayan ta haihu za a dinga dubawa dai ana gani, amma mafi akasarin su suna rabuwa da ciwon. Sai dai suna da haɗarin kamuwa da wanda ake ce ma type 2 diabetes a gaba, wanda shi ciwon suga ne wanda ba na ciki ba. Suna da haɗarin kamuwa da shi a can gaba a rayuwa.
So kamar a wani mataki na ciki aka fi samun wannan cutar?
Idan ciki ya kai kamar wata 4 zuwa 5, ya wuce kamar sati 4.5 zuwa 5 aka fi samun lokacin ya fara bayyana a jiki. Amma wasu za su iya kai kusan wata 7, 8 ma kafin a gane cewa suna da shi.
To kamar ta waɗanne hanyoyi ake bi don gano shi a asibiti?
Mafi yawanci dama idan mace ta zo zuwa awon farko ana yi mata wa'innan tambayoyin a gani shin tana da wa'innan haɗurra yawa da za su iya janyo cewa za ta iya samun wannan cutar ko babu. To a cikin wa'innan tambayoyin ne za a gane. Sannan duk wadda ta zo awo aka gwada nauyinta aka ga ta wuce kilo 90, to ita ma za a yi mata, akwai special gwaji da ake masa na musamman a tabbatar cewa suna da shi ko babu na gwajin jini. Idan aka yi wannan gwajin usually ana yin shi a sati 24 zuwa 26, ko kuma in waɗanda ba su zo da wuri ba ne har sati 28 ma, ko kuma duk sanda ta zo awo.
In dai an ga tana da waɗannan haɗurran.
To likita, shin waɗanne matsaloli ne mai ciki takan iya gamuwa da shi idan ta samu wannan matsala ta ciwon siga a lokacin da take da juna biyu?
Na farko, a jikin kan kanta ƙwayoyin cuta suna shiga jikinta saboda shi ciwon suga yana rage garkuwar jikin mutum ne. Saboda raguwar garkuwar jikinta tana da haɗarin kamuwa da ƙwayoyin cuta maybe na hanyar fitsari, sannan da a gabanta kuma akwai wani ƙaiƙayin gaba da mata suke yi, suna yawan samun shi. Sannan wasu sukan kamu da hawan jini na masu ciki, sannan suna iya saboda wannan suga ɗin ya yi yawa a jikinsu, to ya jariransu suna yin girma da yawa. Idan aka zo haihuwa suna yin doguwar naƙuda, wasu ma ƙarshenta sai dai a yi musu aiki a cire jariran, ko kuma idan aka zo a ƙara ta da yawa, ko kuma sai an saka injin ko wani abu an janyo baby ɗin saboda ya yi girman da ba za ta iya haifa da kanta ba. Sannan su yaran ana iya ɓarin su ma tun kafin su kai lokacin haihuwa, suga yana janyo ɓari. Sannan banda wannan ana iya haifar su kafin lokacin haihuwar su yayi. Sannan aka haife su kuma kamar bakwaini ɗin sukan samu matsaloli da yawa yaran nan na numfashi ne da ganin su da jin su. Sannan idan suka kai lokacin haihuwa kuma wannan girman da za su yi da yawa, wasu su ma wajen haihuwa har suna samun matsaloli har da karaya.
To kamar likita, akwai wasu matakan da ake iya bi domin kauce wannan samun matsalar ta ciwon suga a lokacin juna biyu?
Tun kafin mutum ya samu ciki ya kamata ya duba, a dinga aunawa, kada a saki jiki a yi ta cin abinci har a zo a yi ƙibar da za ta wuce misali. Sannan idan mutum yana da hawan jini ya kamata a tabbatar cewa hawan jinin nan ya zama an daidaita shi da kyau kafin mace ta samu ciki. Sannan a dinga motsa jiki kuma ana cin abinci mai inganci don kare kanshi daga wannan cutar suga na masu juna biyu.
To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai ku tare mu a mako mai zuwa cikin yarda Allah domin sauraron wani shirin. Amma kafin sannan za ku iya sake sauraron shirin na yau da ma na baya idan kuka je shafinmu na intanet wato bbchausa.com cikin shirye-shiryenmu na rediyo. A madadin abokiyar aiki na Aisha Salisu Babangida, ni Habiba Adamu ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauran mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauran mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. Yanzu kuma sai maimacin filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda a yau ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na kana takwara Haruna Ibrahim Kakangi.
To Haruna, barka da warhaka.
To wannan kasan na musamman ne wannan shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon, saboda shi ne na ƙarshe da za mu yi a wannan shekara har sai shekara mai zuwa.
Idan Allah ya
Kuma ma ko shekara mai zuwa sai kusan cikin rubu'i na biyu. Domin daga makon gobe za mu fara kawo wato labaran hikaya ta kenan.
Kwarai da gaske.
Da suka cancanci yabo a cikin ɗaruruwan waɗanda suka turo labaran gasar hikaya ta wannan shekara.
Waɗanda suka cancanci yabo a gasar hikaya ta wannan shekara ta 2025, ƙwarai da gaske.
Don haka ma'abuta shirin taɓa kiɗi taɓa karatu yana bankwana sai kuma shekara mai zuwa.
Kwarai.
To ina ganin ba da ɓata lokaci bari mu fara da wannan labari na wani yaro saurayi ɗan shekara 19 ɗan ƙasar Brazil wanda zakanya ta cinye a cikin makon da ya wuce.
Ka san fa Brazil suna da akwai dajin nan na Amazon katafare.
Eh, ƙwarai da gaske, amma wannan a cikin gidan aje namun daji ne.
A yi katari da ita.
Shi wannan yaron sunan shi ko kuma matashin sunan shi Gerson de Melo Machado. Tsautsayi ne ko ajali ko kuma dai neman suna ne ba a sani ba. Domin Haka kawai bayan da mutane suka taru a wannan gidan kallon namun dajin, kankace mi sai aka ga shi wannan sauran yana hawa, ya kama bango yana hawa sama.
Yana hawa sama wurin inda zakin yake.
Inda zakanyar take, ka gani?
Eh, aiko gashi nan.
Ga hoton da su masu kallon suka ɗauka da wayoyinsu.
Ikon Allah.
Kuma da ya je ya haye sama ana kai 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 sai ya kama ice, kaga.
Ya kama ice haka wanda
ya kama ya bi ta ice ya sauka a ƙasa.
To.
Inda ita wannan zakanyar take.
Eh.
To ba a sani ba, wataƙila ya so birge mutane ne ko yaya.
Ko kuma kisan kai, ya kila ya ji yana son ya kashe kai.
Yawwa, duk
ko yana cikin wata damuwa haka.
Kawai ko in gaya maka, kaga ita ma zakanyar ga ta nan.
Kawai tunda ta gashi ai nama daga sama ga sashi.
ta ga ya faɗo kawai Sai ta yi kansa, in gaya maka, ta
Don kan tarihin su ga inda Mujaddidi Shehu Usman shike.
A rana haka akan samu adadin mutum nawa da suke zuwa kamar ziyarar Hubbari kanta?
To sai dai a kiyasta, amma wallahi ba ni iya faɗin cewa ga talakan da ka to a ziyara. Don haka shi ka ce kamar ka ce mutum nawa ke shigowa Sokoto kullum. Kullum mun ka buɗe ta, ba mu ma buɗe ta sai ƙarfe 8, ba mu rufewa sai ai mangariba, amma hukumar rufe kuma muna samun wasu manyan mutane sun taho ziyara, suna son su yi ziyara su wuce, sai mu buɗe musu shiga su ziyara. Amma adadin talakan da ka taho Hubbari wallahi ba mu iya sanin yayin adadin su. Mota 100 ka tahowa gaba ɗaya tare lokaci guda. Amma akwai lokutan da sun kai tahowa kamar ga sallah karama, sallah babba, sallah mauludi, sallah shara. To wannan lokuta su kan sannan sun kai tahowa, amma kullum ana tahowa.
Mai buɗin hubbaran Shehu Ɗan Fodiyo kenan, Bala Ibrahim, da bamu tarihin hubbaran. Tambayar mu ta uku a wannan makon kuma ta fito ne daga wurin Ibrahim Yusuf Badaraka da Raba Mai Caji Badaraka da Abdul Hamisu, waɗanda ke so a tambaya musu masana akan halittar sauro da kashe-kashensa. To Ahmad Kabo Idris ya mika tambayar ku ga Farfesa Abdulsalam Nasidi, tsohon shugaban hukumar yaƙi da yaɗuwar cutuka a Najeriya, kuma shugaban kamfanin Ama Medical Manufacturing a Kaduna, ga kuma amsar da ya bayar.
To, sauran ikon Allah kuma abin alajabi ne, ga ta nan ita ba tsuntsu ba, ita ba kuma kuda ba. Sauro na yin kwari ne mai ƙafafu huɗu, allurai shida a bakinsa da kuma fuka-fuki guda biyu. Akwai mata, akwai maza. Mata ne masu cizo, su kuma maza su ne masu shimfiɗa fage don mata su hau mutum su yi cizo. Sauro ya fi kowanne halittar Allah ya yi yaɗa cututtuka masu kisar mutum a duniya, amma ba kowane sauro ba ne ke yaɗa cututtuka.
Wani irin nau'in sauro ne ya fi haɗari?
To nau'in da ake kira a Anopheles shi ne ya fi haɗari, shi ne ke yada cutar zazzaɓin ciwon sauro wato malaria. Amma akwai sauro guda biyu wanda su ma suna yada cututtuka masu mugun illa, wato su Aedes da kuma Culex. Akwai irin cututtukan da suke yadawa.
Za mu so mu ji yaya suke kuma wani irin cututtuka suke yadawa.
To yadda suke shine sun fi bazuwa inda mutane da dabbobi suke a ko'ina a duniya. Kuma da yawansu suna cizon da mutane da dabbobin. Wanda ya fi yada malaria din shine Anopheles, amma Aedes na yada cutar shawara da kuma cutar dengue, wata sabuwar cuta ce da ta ɓullo a shekarar 1989 ta fara shigowa Najeriya ta Delta State. Mu muka fara gano ta ma muka bayyana wa duniya cewa ga wannan cutar ta shigo Afirka, da babu ita Afirka, ana ce mata dengue. Suna yada cutar da ake kira Zika da kuma West Nile fever da Rift Valley fever. An shigo da ita zuwa Najeriya ta hanyoyin import ɗin tayoyi ne daga America.
Farfesa Abdulsalam Nasidi kenan, tsohon shugaban hukumar yaƙi da yaɗuwar cutuka a Najeriya. To kuma da wannan amsar muka kawo ƙarshen shirin amsoshin takardun ku na wannan makon. A madadin dukkanin waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin wannan shirin, ni Aisha Aliyu Ja'afar ke fatan mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To yanzu kuma sai filin gane mini hanya.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe ya ce gano dalilan da suka tunzura 'yan fashin daji suka ɗauki makamai ginshiƙin abu ne a yunkurin.